So zami barin dawo magana ta. Idan ba ku je kun yi karatu ba, Allah ya kiyaye. Nan gaba ba kun jinna cewa za a kafa jami'a ba? Je ka can, ni da gaske nake, ga hoton jami'a can. Har gwamnati ta ba mu izini, sau da haka ba mu da matsala. Yanzu kawai muna jiran mu kafa ne mu samu malamai. Ok, idan muka ce za mu karantar da kaza, ko muna da wadatattun musulmi waɗanda za su yi? Ga dai filayen can, ga plan ɗin, har an ba da approval, komai na KASUPDA duka. Kuɗi kawai nake jira in samu in fara gini. Ga faculties can da za a yi, ga department da za a yi, ga irin karatuttukan. Tambayar ita ce, ko muna da musulmin da za su iya karantarwa? Ko muna da musulmin? To idan ba a yin karatun, idan in amsa ita ce eh, amsa in ita ce eh, wadda ni zan iya cewa eh, muna da musulmin da za su iya karantarwa. To amma idan mutane 50 suka zo suka yi irin wannan jami'ar tawa kuma fa, ana da malaman da za su karantar? Shine abin da nake muku ishara. Yanzu Malaysia, shirin da Mahathir ya musu, in aka ɗauko professor daga Najeriya ko sai a haɗa shi da manyan professors. Kamar shi wannan professor a Remo ɗin, ya ce an haɗa shi da professors guda 10 ne 'yan ƙasar. Suna shi injiniya ne na harkokin ruwa ne da wuta da shukoki da abubuwa dai haka. Yana duk abin da yake professors ɗin, ya ce tsayawa suke a kan shi suna kallo. Su kuma suna duban 'yan ƙasar su cewa ku sa ido. Ran nan ya ce sai buƙata ta kama shi, yana son ya ga vice chancellor na University Maiduguri. Sai to tun daga Malaysia, bai rabe ne shi fa, mutumin Ilori, ya to tun daga Malaysia ya zo har Maiduguri. Amma ya ce wallahi ganin vice chancellor din da bai ba kenan, saboda ganin vice chancellor din ya zama mai kamar zai ga sarki. Ya da yana ta faɗa, ya ce wace irin rayuwa ce? Ya ce a can da vice chancellor da kowa, duk wanda kake so ka gani kawai, ko kai student ne zaka iya ganin kowa, ba wata matsala. Mu kuma nan sarautar gargajiya ta shiga ciki. Saboda haka matasa, ku je ku yi karatu. Kada wanda ya firgita ka, kar fatara te maka, kar fatara te maka barazana, ƙarya ne. Wallahi al'azimi, kada fatara, kada babu, ka sanya za ka yi maganinta. Je ka ɗauki kwangiri, duk ƙarshen yini a baka ₦500, ka ci 200, kana aje 300. Za a fara diploma, ka zo ka yi rijista. A baka da keke, baka da keke, eh, keken ƙarya ne, buga ƙafarka za ka ƙara lafiya. I tun daga Kwarbai ka taho, tun daga anguwan Madaka ka dako ƙafarka, tun daga Gwargwaje ka taho, ko daga ina ka taho. Wallahi al'azimi ƙarya. Ɗazu nake gaya muku jama'a, keke nake da ita lokacin da nake diploma, lokacin ba a yi majarod ɗin nan ba, ta cikin fadamin nan wani lokacin nake ketowa. Za mu yi lacca ƙarfe 4, ƙarfe 2 sai ta min a wurin, sai in taho daga Muciya, awa 2 ya isa har na iso na abin. Saboda haka abin da nake baku shawara, idan ba ku yi karatu wadatacce, to nan gaba za a zo a samu matsala. Shine ana ji ana gani, za a ɗauko wanda ba musulmi ba. Yanzu abin da yake faruwa kenan. Kafin in kafa makarantar nan, rubuce-rubuce na da nake da su game da tsarin yadda zan kafa makarantar, abokina na fara dankawa. Na faɗa muku wannan a laccar da ne a Cikaji, na sa mata in laccar Cikaji, wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙa ku. Sai da na baku tarihin makarantar, tana nan Esteem International. Ya karɓa sai je fara ɗabbaƙawa game da tsarin primary da nursery. Sai bayan shekara 10 sannan mu muka zo nan muka fara, nan muka zauna da shi akan tebur ɗin nan. Da ya gani abin ya ba shi sha'awa. Amma kun san me mun kuka da muka koma gefe guda? Sai ce ka kai kana da malamai musulmi. Ya ce abin da ya gagare ni a Abuja kenan, na yi ƙoƙarin ɗibi malamai musulmi, amma wallahi abin ya gagara, saboda babu wadatattun malaman musulmi a Abuja, babu. Me yasa? Me yasa babu wadatattu?
Wa ya hana musulmi su je su yi NCE? Wa ya hana musulmi su je su yi diploma? Wa ya hana? Ba wanda ya hana. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kun ce talauci, su ma suna fama da talauci. Yunwa, wahala, suna fama da ita. Na gaya muku, a anguwarmu Muciya akwai mace gwari ce, bin gidajenmu take tana tattaro kanzo, ta je ta samu tukunya ta kankare, ta kankare, sai ta zubo a leda, sai ta zo ta gyara, ta wanke, sai ta dafa wa 'ya'yanta sai su ci. Mijinta kullum yana cikin giya, 'ya'ya kuma suna karatu. Ita kuma tana ɗan samu, tana sana'ar robobi da kwanuka. 'Yan canjin da take samu, da haka take ɗaukan nauyin 'ya'yan suna karatu. Yanzu ba ta ba cin kanzo, ba cin ɗan dago-dago, yanzu ba ta ba zaman gidan haya, yanzu ba ta ba talla. 'Ya'yan sun yi karatu, wannan ya gama kaza, wannan ya gama kaza, wannan ya gama kaza. To nan gaba sun ce sun san dama 2015 za mu yi musu tawaye, don haka sun yi shiri sai sun murɗa mulki. Sun ce kuma in suka daga cikin abubuwan da za su yi, sai sun yi yadda duk wanda aka haifa a yankin mu ma sai an kirkiro dokar da sai ya zama ɗan gurin, sai ya yi sarautar gurin. Karka ce ba zai yi ba. Wannan ko international order ce, yanzu ita take faruwa a Saudiya, tsakanin America da Saudiya. Balarabe sai tafi da matar shi, sai ta haihu a America, sai a ɗauki certificate of birth a bashi, bayan kwana 2 a bashi indigene, sannan a kawo international passport a bashi, to ya zama ba America kenan. To su ma 1990 da suka fara zuwa garin Gulf War, yanzu kun ga yaron da aka haifa 1990 ko 91, yanzu shekarar shi 22 ko da uku. To su ma sai suka ce wa Saudiya, to shikenan, mu ma sai ki ba 'ya'yanmu passport, sun zama 'yan ƙasa. A America, ku je ku saurari shirin nan da na gaya muku, Allah ɗaya gari banban. In an haife ka a America, to za ka iya zama ɗan ƙasa America, kowa ya ubanka, kowane addini kake bi, dokar su ta yadda. Amma ba a haife ka ba, to ba za ka taɓa zama shugaban ƙasa ba. Sai suka ce to Saudiya ma te musu haka. To ta taɓurzar da ake kenan. Amma wallahi an gama ta taɓurzar, yanzu dole Sarki Abdallah ya sa hannu. Duk ɗan da suka haifa a Jidda, ba dai an ce ba za su shiga Maka da Madina ba, to sai su koma Jidda, sai su tafi Riyadh, sai su je sai su haifi 'ya'ya, sai su je Saudiya, dole sai ta ba su international passport. To a ka'ida duk inda ka mallaki international passport, kai ɗan ƙasan ne. To wata rana zai iya fitowa takara, wata ran zai iya zama waliyul ahad, ya zama mai jiran gado, daga nan ya hau gadon. Abin da suka ce za su yi mana kenan. To sannan ku tuna, babban abu shine me? Suna haihuwa 'ya'yansu a nan garin, suna zuba su suna karatu, a daidai lokacin da kuna haihuwa 'ya'yanku a nan garin ba kwa zuba su su karatu. Ku tafi Lagos, ku je ƙasashen Inyamurai, ku je ku ga 'ya'yan Hausawa da ake haihuwa suna yin karatu a nan. To ina son ku rinka auna abubuwan. Saboda haka duk waɗannan dogon numfashi da na ja, ina jan hankalinku ne 'yan uwana akan ku yi karatu, ku sa 'ya'yanku su yi karatu, domin da ilimi ake shugabanci, da kuma ilimi ake zama lafiya. Idan kuka ƙi karatu, za a mai da ku bayi. Domin Asari Dokubo ya yi magana, De Klerk kuma ya tabbatar da abin da ya faɗi. Asari Dokubo kuma ƙani ne ga Goodluck, De Klerk kuma kawu ne ga Goodluck. To kaga kenan magana daga cikin gidansu Goodluck suka fito. Ka je ka saurare ta, tana nan a YouTube na intanet, ka ji irin kalmomin da ya faɗi. Kuma ne muku alkawari wata ran zan zo da maganan nan in sa kowa ya ji ya gani insha Allah. Tana nan akan YouTube. Ka je ka sa sunan Asari Dokubo kawai, za ga hoton shi ya fito da video karara, har yana cewa 'yan jaridu, "Gentlemen of the press, are you ready? 'Yan jarida, kun shirya? Kun shirya?" Sai fara magana. Shine Asari Dokubo, the Alari of kaza. Yana son ya tabbatar da cewa 2015 in wani bai zama shugaban kasa ba, there will be no Nigeria, there will be no kaza, there will be no kaza.
Duk abubuwan da ake bayarwa za a daina bayarwa, za a daina kaza. Karka ce bakin wawa ake jin magana, yayi a madadin su ne. De Klerk ya zo ya tabbatar. Shine har De Klerk ya je ja kunnen Obasanjo, kai ka bar mana yaron nan namu, sanda kake mulki akwai wani ɗan Niger Delta a gindinka ne? To ka bar mana shi, ba ruwanka. Shine ko ga Obasanjo ya fito yana faɗa da shi yanzu. Shine Obasanjo ya je yana goyon bayan su, kuma za su tsaye da su Sule Lamido. Shine faɗan da ya kacaɓe, in kai baka sani ba. Shine faɗan da ya kacaɓe. Yanzu an kama 'ya'yan Sule Lamido, ana kaza, duk yadda za a yi blackmailing duka. Duk abubuwa ne suke ta wasan kura da hankalin mutane. To a taƙaice, da ilimi shine kawai za ku gano waɗannan abubuwan, kuma da ilimi shine za ku zauna lafiya. Matan aure, kar ku sake ku zauna ba ilimi. Ƙarshen magana ta kenan. Kada wanda ya bar matar shi ta zauna ba ta da ilimi. Kowa ya je ya sa matar shi a makaranta. In na ce makaranta, ina nufin makaranta ta koyan addini, shine awwal wajibin. Sai kuma ka tsaya ka duba ko akwai buƙatar a sa ta ta ci gaba da karatun boko. In babu buƙata, ba lallai ba ne. Ku dai ku je ku yi. Kuma akwai buƙatar, don za mu ce duk 'yan kasuwan Tudun Wada su tafi FCE ne? Za mu ce duk 'yan kasuwan Sabon Gari da Kwanan Singa su je su Aminu Kano College of Legal Studies? A'a. Suwaye suke da buƙata? Suwaye ga sun cancanta? Ya zama muna da wakilci. To haka matan aure, ba wai kowace mace ta ce wa mijinta sai ta je ta yi NCE, sai ta je ta yi digiri ba. A ana da buƙata. To sannan malamai masu islamiyya, ina ba ku shawara ku kirkiro darussa waɗanda matanmu na aure za su rinka koyan abubuwan da ya shafi ilimin zamani, don ku kare mana mutuncin. Mun fara yin wannan a Muciya, kuma ya Allah ya albarkace mu akai. Shine mace bata je College of Nursing ba, bata je menene Makarfi, menene Shehu Idris College of Health Technology, amma ta iya anguwar zoma, ta iya kaza, ta iya kaza, ta iya duk abin da wannan za ta iya. A nan Muciya aka tsara, a cikin rumfar kwano ake karantar da su. Me kuke tunani yanzu muna da irin wannan ginin, me ya kamata a yi? Wane matarka ta yi secondary, ta yi science, to su zo, za mu karantar da su ilimi akan nursing, za mu karantar da su akan kaza, za mu karantar da su akan kaza. Kai kuma ka tafi kasuwa, ka je ka samo kuɗin makaranta ka kawo. So aiki ne za a haɗu a yi, jama'a, amma kar ku zauna kawai ba ku da ƙirƙiro, gano, rusko abubuwan da za su amfanar da al'umma, sai dai kullum a zo a firgita mu. Na haka ina rufe bayani na da cewa duk maganganun nan da na yi, ban yi wata magana don in kashe wa kowa zuciya ba. Ba na yi ta ne da nufin irjafi ba, in saka muku tsoro a rai, a'a, na yi ne don in yunƙurar da himmar ku. Anas ɗan Nadar, da munafukai suka zo suna cewa kutila Rasulullah, an kashe manzan Allah. Wani ya ji an kashe manzan Allah sai ya jefar da makamin shi sai ya gudu. Wani ya ji an kashe manzan Allah sai ya zauna kawai, lakashi ta mutu. Ana sai same su suna kuka, lafiya? Sai suka ce kutila Rasulullah, an kashe manzan Allah. Ya ce an kashe manzan Allah kuma sai ku zauna kuna kuka? Qumu famatu ala ma mata alaihi Rasulullah. Ku tashi ku je ku mutu akan abin da manzan Allah ya mutu, ku tashi. Anas ya tashi ya shiga ya sara da suka, aka sare shi, aka so kusan mashi suka datsa wajen 80 da wani abu a jikin shi, aka samu gawar shi. Haka ake son namiji. So waɗannan maganganun da ne ƙalubale ne na jefa muku. Ba na faɗa ba ne don ku gane suwana sun fi mu, suwana sun fi mu shiri. Ina faɗin magana ne ina yunƙurar da zuciyarka. Shi yasa ba karaya ba ce, ba kuma karyar da zukatanku ba ne. Ana so ne a riski abubuwan da aka gaza kaiwa insha Allah. Muna roƙon Allah abin da yake daidai ya datar da mu, abin da yake kuskure Allah ya raba mu da shi. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai gobe.